'Yan uwa masu girma, a saƙonmu a wannan shekara, bayan godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala wanda ya riskar da mu Ramadan kuma ya ba mu ikon azumtarsa, muna godiya ga Allah wanda ya yassare mana, ya sauƙaƙa bayinsa masu tsoron Allah hanyoyi na yarda. Muna godewa masa wanda ya rubuta a cikin zukatan muminai, ya sanya imani, ya ƙarfafe su da ruhi daga gare shi, saboda yarda da suka yi da Allah a matsayin Ubangiji abun bauta. Sun yarda da Islam a matsayin addinin Allah, sun yarda da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a matsayin manzo. Godiya ta tabbata ga wannan wanda ya tsayar mana da zamuna da dama, ya kasance akwai bayani na sunnoni na manzanni isasshe. Muna neman tsari daga kawuna, daga sharrukan kawuna mu da munanan ayyukanmu. Neman tsari na irin neman tsarin bawa wanda yake gudu zuwa ga Ubangijinsa daga zunubansa da kurakuransa, da neman kariya da shi daga son rai da abubuwa na bidi'o'i masu ɓatarwa. Muna ƙara yin godiya wa Allah Tabaraka wa Ta'ala, muna tabbatar da cewa shine kaɗai abun bauta, ba shi da abokin tarayya, shaidar da za a yi mana ajiyar ta gobe kiyama a wajen Allah domin sakamako. Muna daɗa tabbatarwa cewa lalle Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawansa ne, yardajjensa ne, manzonsa ne mai gaskiya, abun gaskatawa, wanda baya magana akan son zuciya face wahayi wanda ake masa. Allah ya ƙara masa salati da taslimi da sahabbansa masu tsarki kyawawa, salati wanda zai dawwama kamar yadda sama da ƙasa, sammai da ƙasai suka dawwama. Amma baya haka, wato dacen da mumini zai yi a wannan rana mai albarka shine domin ya samu cika watan Ramadana da azumi cikakke, kuma wannan ranar ita ce ranar shan azumi, ranar shan ruwa, ranar sallah ƙarama, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lalle mai azumi akwai farin ciki guda biyu da zai ci karo da su. Farin ciki na farko shine ranar wato buɗe baki ko ranar shan ruwa ko ranar sallah. Farin ciki na biyu kuma ranar haɗuwa da Ubangijinsa gobe kiyama. Allah ka haɗa mu da shi. Wannan mun samu na farko, muna kuma jiran na biyu. Allah ya datar da mu. Bayin Allah masu girma, mumini yana yin farin ciki kuma yana fatan alkhairi, domin lalle Allah ya yi masa alkawari cewa ƙarshe dai, wato in dai har ya tabbatar da wato cancantar komi ga Allah subhanahu wata'ala, to ƙarshe na mumini mai kyau ne. Allah ta'ala yana cewa wancan gida na lahira mun sanya ta ne ga waɗanda ba sa nufin girman kai a cikin ƙasa, ba sa nufin ɓarna, kuma a ƙarshe dai gida na lahira na mutanen ƙwarai, na masu tsoron Allah ne. Allah subhanahu ya ce, ka umurci iyalinka da su yi sallah, kuma ka jure akan hakan. Ba mu roƙe ka abinci ba, mu muke arzutawa. Amma dai a ƙarshen rayuwa, wato kyakkyawan ƙarshe na ga masu tsoron Allah. Farin ciki mumini, mumini yana farin ciki ne domin lalle Allah mahalicinsa mai arzuta shi, mai juya lamura, ya yi masa alkawari na samun taimako da samun mafita daga dukkanin fitintunu da za su kai su komo da bala'o'i, inda har musulmi ya gaskata tauhidin Allah, ya kuma dogara ga Allah gaskiyar dogara, to babu shakka zai samu farin ciki, kamar yadda Allah ta'ala ya ce ya kasance ma na haƙƙi ne akan mu mu taimaki muminai. Kuma Allah ya ce lalle za mu taimaki, wato Allah zai taimaki wanda ya taimake shi. Lalle Allah ƙaƙƙarfa ne buwayayye. Haka nan Allah ya ce ya yi wa'adi, ya yi alkawari ga waɗanda suka yi imani a cikin ku, suka yi ayyuka na ƙwarai, cewa zai saka su zama khalifofi a cikin ƙasa, ya ba su duk abin da ya kamata ya ba su, matuƙar sun kiyaye dokokinsa. Ba ma haka ba, Allah ta'ala ya sanya wato taimako ga muminai, wato sunna ce da Allah ya tabbatar daga kalmominsa da ba a canzawa. Allah yana cewa haƙiƙa mun wato an ƙaryata manzanni gabaninka ya kai Muhammad, amma Suka yi haƙuri akan a ƙaryata su da aka yi, har wato taimakon Allah ya zo musu, domin ba a canza kalmar Allah na taimakon muminai. Bayin Allah masu girma, lalle na daga cikin mafi girman abin da mumini yake buƙata a wannan zamani na fitintinu da muke ciki, ya samu tabbata akan gaskiya, ya dogara ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, ya samu wato kar ya samu wato ainihin faza'i, wato firgita daga cikin abubuwan da ke faruwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya reni sahabbansa akan haka, natsuwa da tabbata, wanda Anas ya rawaito radiyallahu anhu cewa mutanen Madina wata rana da daddare suka ji wani sauti, sai duk mutane suka fito suka yi wajen sautin, sai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam shi yana dawowa, har ya je ya jo ya gano me ya faru, yana dawowa akan dokin Abi Talha, dokin da ko sirji ba a sa masa ba, yana cewa ku koma gida kawai, kar ku samu damuwa, komai ya lafa. Ya kasance shine farkon fuskantar wannan hadari, kuma ainihin yana ba mutane wato tabbaci cewa su samu wato su natsu, komai ya wuce. Haka nan mumini na gaskiya, wato zuciyarsa a tabbata take, a ciki a natse da wa'adin da Allah ta'ala yake yi na ainihin wato ya san cewa Allah taimakon Allah yana taimako yana hannun Allah ne, kuma Allah shi ke sanya mafita nan kusa ba da jimawa ba inda an tsaya kan gaskiya. Lalle waɗanda akwai mutanen da aka ce musu lalle mutane fa sun taru a kanku, za su yi muku kwaf ɗaya. So amma hakan bai ƙara musu komai ba sai imani da kuma ainihin yarda da Allah, kuma suka ce Allah ya ishe mu, kuma madalla da Allah a matsayin shine wakilinmu. Ya kai ɗan uwa mai albarka, shiganka a cikin wannan taro mai tsarki, wannan addini mai girma, wannan yana wajabta maka ka dage da yin godiya a wannan rana, ka gode ma Allah Tabaraka wa Ta'ala, ka kasance mai kwaɗayi akan wato tarurruka da wato haɗuwa da kuma haɗa sahu guda da ji da yin ɗa'a a cikin abin da yake na shari'a, kuma a yi watsi da ƙungiyanci da rarrabuwa. Ka zamanto mai biyayya ga iyayenka, ka zamanto mai sadar da zumunci ko da kuwa an yanke maka zumuncin, ka zamanto mai kyautatawa ga maƙocinka ko da kuwa shi ya munana maka, ka zamanto kana yin nesa-nesa da wuraren fitina, da wuraren ababen ƙi da son zuciya, da wuraren wasa, da wuraren gulmayi da mutane, da wuraren wato namimanci. Zamanto kana kiyayewa akan wato tsaro na garinka da ni'imar da ke ciki. Allah ta'ala yana cewa, Allah ya buga misali da wata alƙarya wanda ta kasance lafiyayya cikin tsaro, tana samun arzikinta da yalwa ta ko'ina, amma daga baya wannan alƙarya sai ta kafirce wa ni'imomin Allah, sai Allah ya lulluɓe ta da wato tufafi na yunwa, aka yi musu fari na shekaru da dama saboda abin da suka yi na ainihin bauɗewa ni'imar Allah. Muna roƙon Allah ya dawwamar da wato zaman lafiya da farin ciki a gare mu da al'ummanmu da garuruwanmu da garuruwan sauran musulmai. Allah ya kautar mana da bala'i da damuwa da baƙin ciki. Bayin Allah, ku ji tsoron Allah, ku sani cewa lallai tsoron Allah wato shine guzurin mumini bayan Ramadan ɗin. Allah yana cewa ku waɗanda ku imani, in kuka ji tsoron Allah, Allah zai sanya muku rabewa daga duk abin da yake damunku, kuma ya kankare muku wato munanan ayyukan ku, kuma ya gafarta muku. Bayin Allah, na daga cikin dacewar Allah ga bawa ya zamanto ya cika ibadarsa da yin istighfari, neman yafiya, ya kuma dawwama ya shuɗe akan haka bayan Ramadana, ya dawwama akan da'a. Na daga cikin ayyuka na ƙwarai bayan Ramadan shine yin azumi guda shida a wannan wata na Shawwal, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar a hadisi cewa wanda ya yi azumi na Ramadan sannan ya biyo bayan shi da azumi guda shida, to wannan yana samun lada kamar ya yi azumi na shekara guda. Ya ke ‘yar uwa musulma, shiganki cikin wannan taro, cikin wannan addini mai girma, wannan yana wajabta miki kasance mai zaɓi Ki kasance zaɓaɓɓiyar mace a wannan al'umma, mai tsarki, mai kamun kai, mai tsayuwa akan addini. Lalle hijabi ɗa'a ce ga Allah subhanahu wata'ala, kuma kariya ne ga jama'a, ta inda za ki kare kanki daga ainihin cutar jama'a. Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani mai girma ce, ya kai wannan annabi, ka faɗa wa matanka da ‘ya'yanka da matan muminai su saka hijabi a kansu daga sama har ƙasa. Wannan zai sa su samu kariya daga cutarwar jama'a, kuma ya zamanto sun zama bayin Allah na ƙwarai. Kada ya ruɗar da ke irin abubuwan da ke bijirowa a kafofin yaɗa labarai, sada zumunci, na kiraye-kiraye na a fito, wato maza da mata a yi kafaɗa da kafaɗa a baje, wato a saka kayayyakin da ba su dace ba. Allah yana cewa duk wanda ya kau da kai daga zikirina, to lalle wannan yana da rayuwa ƙuntatatta, kuma za a tashe shi gobe kiyama a matsayin makaho, wanda har zai ce da Allah, "Ya Allah, a duniya ina gani, ya aka tashe ni makaho?" Kuma Allah zai gaya masa dalili shine ka bijire ma ayoyinmu. Bayin Allah masu girma, Juma'a da Idi sukan haɗu a rana ɗaya a shekaru da dama da suka wuce. Idan irin hakan ya faru kamar yadda ya faru a yau, yau muna Juma'a kuma muna sallar Idi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar cewa wato ana yin rangwame ga wanda ya halarci wannan sallah ta Idi, da cewa ba sai ya je masallaci, ya je Juma'a ba. Akwai hadisin Zaid, wato ɗan Arqam, Allah ya yarda da shi, da ya ce Idi ya haɗu da Juma'a a ranar zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi rangwame a cikin Juma'a, ya ce wanda ya ga dama yayi sallar Juma'a, wanda ya ga dama kuma kar yayi. Wanda a lokacin an ce mutane sukan shigo tun daga ƙauyuka su zo su yi sallar Idi a ainihin Madina. Don haka ya sauƙaƙa wa waɗanda suke da nesa, ba sai sun zo ba. Hakika lajina ta da'ima, wato majalisar fatawa ta duniya akan ilimin muka, sun yi fatawa cewa lallai wanda ya sallaci Idi to ya halatta ya bar Juma'a, wato ba zai sallace ta ba, amma ya sallace azahar, wato zai yi sallar azahar ne a unguwarsu ko a gidansa, wanda ba za su yi kiran sallah ba ko da ko a masallacin unguwarsu ne, domin wato kawai sallar azahar za su yi. Amma liman da waɗanda suke a harabar masallaci ko suke cikin masallaci ko suke kusa da masallaci, to lalle ne za su tsayar da sallar Juma'a. Ga wanda kuma yake so ya halarci Juma'a, ko da ya yi Idin sai ya je, ba hana shi ba. Barin Juma'a ɗin ba yana nufin mutum ya bar sallar azahar ba ne. Mu yi salati, mu yi ainihin neman aminci ga annabinmu, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Allah ya ce, "Inna Allaha wa mala'ikatahu yusallu ala nabi, ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima." Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.